Malumman balaga suka ce nan ga khurujul istifham an ma'nahu al-asli. Khurujul istifham an ma'nahu al-asli. Qala ba'dhum litaqrir wa qala ba'dhum lil inkar wa qila lahuma jami'a. Wai malum suka ce a innakum, kaga tambaya ne, a innakum, shin yanzu ku ne tashhaduna, kuke shaidawa ko kuna tabbatarwa anna ma Allah, da cewa tare da Allah alihatun, akwai wasu alloli abin bauta na daban? Yanzu ku kun yadda da wannan? Kun yadda a ce tare da Allah akwai wani? To shine kaga wanga tambayan ga wanga rhetorical question ne. This question, it doesn't demand an answer. You don't need an answer. This is a rhetorical question. Amma maka tambaya na ƙalubale, ana maka tambaya don a bar ka gane baka da hankali. A innakum latashhadun, yanzu kuna son kuna shaida ku tabbatar da cewa hancin kanga da aka yi Lata da Uzza na ciki?
Allahu Akbar.
Sai wankan ga ci da shanka Lata da Uzza na ciki? Sai a ce yanzu kai kawo mu ga duk baki ɗaya wai waliyai suna cikin rayuwarmu. Kaga mutum ya aje babban fato bayan dakinsa ko cikin daki, ko ya manna wani babban Shehu. Akwai wanda suke sa faton Shehu Ibrahim. Na ransa muku da Allah, da'awansu shi ne Shehu Ibrahim ko me zai shigo cikin ɗakin ya kare wannan abin. Yanzu za mu tambaye ku, an yi wa'yansu mutane gabanin Shehu Ibrahim, an yi wa'yansu mutane gabanin Shehu Tijani, ko ba ka ba? Wa'yannan mutane gabanin Shehu Tijanin nan, ko ba? Rayuwarsu da cinsu da shansu da kai kawansu ya suka yi shi ba Shehu Ibrahim? Sa'annan bayan yanzu kuma ya mutu, ga wayansu kuma suna rayuwa. Ba shi nan yanzu muna rayuwa, ko ba ka? Ya mutu. Yanzu rayuwar da muke yana ciki ko ba shi ciki? A innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. Kuna da hankali? Shi kan shi ya mutu. Ina muku tambaya, wannan istifham ne lakin kharaja an ma'anahu al-asli. Ya an san istifham, in an maka tambaya kana ba da jawabi ne, amma wannan istifhamun ba jawabi. Kuma an maka istifham ne don a yi inkarin abin da ake maka tambayan shi. Kai malam, baka da hankali ne? Ko kuma mutum kana magana, shi yana ta maka gyare-gyare, shi ce don Allah, don Allah sani, yanzu an ce ni ban da hankali. Yana so ya gaya maka bai da hankali ne? Yana so ya gaya maka yana da hankali. Shi ne wanga istifham, lakin kharaja an ma'anahu al-asli. A innakum latashhadun, yanzu ku mushrikai, kafirai, arna, kuna da'awa, yana daga cikin shaidan ku anna ma Allah, tare da Allah, alihatun, jam'u ilah, alihatan ukhra, ay bi ma'ana tashhaduna anna alihatan ukhra ma Allah. Shin yanzu kuna da'awan akwai wa'ansu, an ce aliha jam'u ilah kenan, in an ce ilah al-ma'bud, abin da ake bauta. Yanzu kuna da'awan bayan Allah akwai abubuwan bauta? Babu. To ka gaya musu, in ku kun shaida kan haka, ni manzo Allah la ashhad, ban shaida kan haka ba sam, ban yadda bayan Allah akwai wani ba. Mu ma muna gaya ma 'yan bid'a da 'yan dariku da duk wanda suka tara Allah da wani, in ku kun tabbatar bayan Allah ko wanda ke irin aikin Allah, mu Ahlus sunna ba mu yadda ba sam. Mun saya ma Allah kawai, kuma Allah ya ishe mu. Shi yasa mu ma Ahlus sunna wal jama'a muna gaya mu mushrikai, muna gaya ma 'yan dariku, kadiriya ne, Tijaniya ne, shi'a ne, innana bura'a mimma tushrikun. Mu mun barrata da duk abin da kuke shirka da shi. Sam, tara Allah da kuke yi kuna hahada a wayi gari kuna kaɗan kaɗan kuna shishiga ma Allah. Kaga da kaɗan kaɗan suke shiga ma Allah, yanzu su yi ma Allah fito na fito. Salatul Fati in ka karanta shi so guda yana daidai, ba mu ce ya fi bo, so guda yana daidai da wanda ya sauke Qur'ani so 6,000. Ba ku da hankali ne? Ba mu ce ya fi bo, muka ce yana daidai. To yana daidai Qur'ani so nawa? 6000. Salatul Fati nawa? Guda. Daidai kenan.
Allahu Akbar.
Salatul Fati guda sherin jayi Qur'ani 6000 times. Kuma wai ba shi ciki. Shehu Tijani bai san shi ba. Ko kai da Aliyu Harazimi wai sanin Shehu Tijani? Kai hatta ma cikin Tijaniyan ko kana bid'a.
Allahu Akbar.
Kai bid'a haka zo cikin Tijaniyan kana bid'a. Abinda Shehu Tijani ya bari kana sake sake.
To haka ne, tunda su yi ma manzo Allah, kai ma Shehu Tijani sun maka. Eh, kaga baya gashi nan suna sake sake ba. Duba in wanga duka bai maka ba, batun Qur'ani ya fi Salatul Fati, ya fi Qur'ani, shi su sun san in bai bar maka ba, ba ka ce ni dan Tijaniya ne amma ban yadda da yayi. Wallahi in baka yadda ba, sunanka ba dan Tijaniya ba. Wani ya iya ce wallahi ni fa musulmi ne, amma ayan da ya ce a raba gado da mata da namiji, wannan guda wannan biyu, ni ban yadda da shi ba. Akwai musulunci. Shi yasa kana cewa baka yadda ba, kai ba dan ɗariƙa ba ne. In muna magana suka bar damuwa ba, ba da kai muke ba. In ka ce baka yadda da abu, baka ciki. Tijaniyan kenan, maganganun suna da girma. In hankalinka bai ɗauka, komo ka zo wurin sunna inda mu yi magana hankalinka ya doki.
Allahu Akbar.
Nan muna magana hankali na ɗauka. Wani da ɗan ɗariƙa ya ce mai batun addinin ga da kake gani ya fi Allah da manzo Allah, ya ce a to shi ne ce ka gani ko gudu. Ya ce eh, kuma wai bai sani ba, kai baka sani ba, shi ya karanta ga littafi gaban shi yana fassara, kuma kana cewa bai sani ba. Ya sani sosai. Tijaniyan ki nake maka bayanin shi. Shi yasa kullum muke fari ma wanda suke fitowa suna bayanin tijaniyancin, suke ajiye sawawun Yakutatul Farida ko sawawun Jawharatul Kamal ko sawawun Jawahirul Ma'ani, suna bayanai. Wallahi sun fi matijaniya adalci da kowa. Kai baka fito da kowane littafin na Tijaniya ka karanta ba. Batijane ya fito ya ce maka Ibshawi Ibrahim Samadani ne, ka ce baka yadda ba. Shi da kai dan biɗa ne cikin tijaniyan, shi ka fita. Kurun. Batijane ya zo ya ce maka Muhammadu akwai Kabiru akwai Sagiru, ni ban yadda ba, fita. Tijaniyancin kenan. In bai maka ba, ka fita kawai. Shi yasa Tijaniya ya kamata ku set rules and regulations. Duk maganganun ku wanda bai yadda ba, ku fi da shi.